Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, tare da fatan kowa yana lafiya da yardan lillahi samawati. Babu shakka za mu ba da fa'ida a kan gishiri da kuma yanayi a dafa'i a kan gishiri, ko ba haka ba? Domin mun ba da ƙasa gishiri, toka ma yana da yanayin dafa'in da yake yi, haka ma gawayi yana da yanayin rukuni na dafa'i da ake yi da shi, ko in ce magani, ya danganta. To babu shakka zan ba da dafa'i ne a kan gishiri, ko ba haka ba? Idan ya kasance kama akwai mai yawan maka ƙuduri, watan niyya, akwai wanda misali yanzu za a zauna niyya, a sa niyya a kanka, za a yi aiki a kanka, ko ba haka ba? To da yardan lillahi samawati, babu shakka za a karanta Yasin a tofa, ko ba haka ba? Yasin kafa uku za ka karanta sai ka tofa, sannan sai ka karanta Ayatul Kursiyu kafa bakwai sai ka tofa, sai kuma ka karanta Tabbat Yada, babu shakka sai ka tofa. Yasin abin da ya shafi idan ya kasance jinnun da yake aiki yana ɗaukan aikin malanta ne, ko ba haka ba, ya zauna zaman yi maka aiki akan cuta. Tabbat Yada idan ya kasance jinnun da yake kan bil'adama yana jan aiki ne, idan ya zauna akan kayi maka mugunta. Idan ya kasance baƙin aiki wanda ya zauna zai maka mugunta, wayo Allah, aikin 'yan bori da sauransu. To babu shakka ka karanta Ayatul Kursiyu kafa bakwai, ka tofa, ka natsu a cikin gishiri da ƙarfin lillahi samawati. Bayan ka yi wanka ka gama, ka ɗibi gishirin nan ka zuba a ruwan wankanka. Wallahi na rantse daren wanda wakili yake hannun shi, ko da a kabari aka birne ka, idan ka yi wannan wankan, wannan aikin ya lalace, ka lalata aikin, domin gishiri yana lalata aiki ne kaɗan. Duk wanda ya sa ka a gaba ya maka mugun aiki, to kaman ka lalata mashi aiki ne, sai dai ya sake wani, ko ba haka ba? Wani lokaci wani makarin ba wani abu ba ne, ko ba haka ba? Ya danganta ga wanda yake da tasrifi a kan gishiri. To babu shakka a ɗauka, a yi liking, a yi sharing, a yi comment da sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu dacewa da yadda lillahi samawati. Assalamu alaikum.